Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gaggauta tsagaita wuta a El Fasher. A Juma'ar da ta gabata ne babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a ciki da kewayen birnin El Fasher na Sudan da aka wa ƙawanya, inda ɗaruruwan dubban fararen hula suka maƙale yau sama da shekara guda. A wata sanarwa da ta samu sa hannun kakakin magatakardar Stéphane Dujarric, Guterres ya yi matuƙar kaɗuwa da hare-haren da dakarun RSF da ke yaƙi da sojin Sudan suke kaiwa ba ƙaƙƙautawa a babban birnin na arewacin Darfur. Tun a watan Afrilun shekara ta 2023 ne mayaƙan RSF da dakarun sojin Sudan suke ta baiwa hammata iska don karɓe iko da ƙasar, wadda yanzu haka yaƙi ya tagayyara ta. A cikin 'yan makonnin nan ma sansanin 'yan gudun hijira na Abu Shouk na birnin El Fasher, inda aka gano yanayi na matsananciyar yunwa a watan Disamban shekarar da ta gabata, ya sha fama da lugudan wuta kusan babu ƙaƙƙautawa. Tun daga ranar 11 ga watan Agusta, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da mutuwar fararen hula 125 a yankin na El Fasher, ciki har da waɗanda aka wa kisan gilla.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.